To ɗan uwa, buɗe idanka, buɗe idanka, ka kalle shi da kyau, ka kuma amfane shi da abin da zan faɗa. Yana daga cikin ɗan itaciyar da ƙasar China ta yi rigimar ƙwayar cutar nan da ake kira corona.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwanku mai neman warakarku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. A fagen wayar da kai, faɗakarwa, tunatarwa a majalisunmu na amfani da kayan marmari. Ina nufin mu koma kayan marmari mu zauna lafiya. Mu koma kayan marmari mu zauna lafiya. To ‘yan uwa, a yau na ɗauko wani ɗan tsiro, in ka buɗe nan cikinsa ne aka yaga shi don ka gane menene. Sannan idan ka duba gashi yadda yake, shi wannan ɗan itaciya yana ɗaya daga cikin nau'in ‘ya'yan itaciya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da su, wanda kuma hakan na iya tabbatar mana da cewa addu'a ta Annabi Ibrahimu Allah ya karɓa. Wannan program ɗin gaba ɗaya a cikin garin Maka muke yin sa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani muna yi ne don al'umma ta zauna lafiya. To wannan ɗaya daga cikin ‘ya'yan itaciya ne da Annabi Ibrahimu ya roƙa wa al'ummar shugaban alƙaryin duniya, ina nufin Maka, inda ike cewa Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibrahim rabbi ja'al haza baladan aminan. Allah sanya garin Maka ya zama amintacce. Sai ce warzuq ahlahu minas samarati minhum man amana billahi wal yawmil akhir. Azurta ahalin cikin garin Maka da 'ya'yan itaciya, ya zama musu abinci, ya zama musu magani. Sai ce amma man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da kuma ranar lahira. Amma a adalcin Ubangiji sai ya ce ƙala, Ubangiji sai ya ce wa man kafara, wanda ya butulce min in ji Allah. An fahimta ko? Fa umatti'uhu qalilan, shi ma zan ciyar da shi qalilan ɗin nan ana nufin ila intihai ajalihi. Ubangiji ya ce shi ma zan ciyar da shi jin daɗin na kayan marmarin da arzikin da koma me zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sun ma'arɗarruhu ila azabin nar wa bisal masir. Da haka ina jan hankalin al'umma, kul ka dubi waɗannan kayan marmari ka mai da su koma baya a rayuwarka, na gaba-gaba ne a rayuwarka, koma kansu ka zauna lafiya. To yau na zo kan wani ɗan tsiro da Larabawa suke kiransa inabus sa'alabus sini. Inabus sa'alabus sini, wato ɗan tsiro ne da Allah ya azurta shi a garin China. Sannan shi malaman kimiyya suke watake da kiwi zahabi. Bature ma caye masa kiwi fruit, kiwi fruit, wato ɗan itaciyar da ake kiransa kiwi Ba mu da shi da yaren Hausa, amma ga Larabci nan da yake cewa kiwi zahabi, wato fruit ne wanda ake kira kiwi amma gwal, zinare, diamond, saboda sirrin da Allah ya aje shi, ya ce diamond na fruit, kayan marmari. To ɗan uwa, buɗe idanka, buɗe idanka, ka kalle shi da kyau, ka kuma amfane shi da abin da zan faɗa. Yana daga cikin ɗan itaciyar da ƙasar China ta yi rigimar ƙwayar cutar nan da ake kira corona, ta samu natija da nasara wajen sarrafa shi ta fuskoki da yawa da magance ƙwayar wannan cutar. Shi isa yana da matuƙar tasiri wajen shansa ga waɗanda suke da wato matsala ta respiratory system. Aka ce respiratory system, ina nufin wato a jihazul mukhtassu bitanaffus, hanyar da Allah ya keɓance ta don kaiwa da komowar bugawar iska. Ku sani cewa zuciya tana tsakiyar huhu, tana da iko da ƙadari da tasirin buga jini a sashin jiki gaba ɗaya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga wa zuciya stamp. Stamp ɗin da ya bata caye, inna fil jasadi mudgatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, iza salahat, idan ta gyaru, salah jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa iza fasadat, idan ta ɓaci, fasada jasadu kullu, dukkan jiki ya ɓaci. Saboda me? Ai ita can ba ce da take iya buga wa kowane fat jini, internal fat and external fat, ita take buga masa jini, yasa ta zama circulatory system. To yayin da hanta, wato kibda ko ka ce kabid, liver, ta miƙa wa zuciya jini, to jinin yana da nauyi, ba ta iya sarrafa shi, sai ta ɗebe, sai ta tura shi huhu. In ta tura shi huhu, me zai je cikin huhu yayi? Shine lungs, shine ri'ati. Ina zuwa sai dinga ɗebo iska tatacciya dafaffiya ta oxygen, sai i dinga bawa jinin. Daga nan sai jinin ya zama ya rarrabu, rabinsa jinin ruwa-ruwa, rabinsa iska, sai ya zama kamar gas, sai ya dawo zuciya. To ta haka zuciyar take iya bugawa kowane ɓangare jinin a sanadin shigar wannan sinadaran iskar oxygen. To haka ake iya samun gazawar bugawar iska da sarƙewar numfashi, daskarewar majina, zaunewar maiƙo, toshewar bututaye, bronchioles, wanda ike samun bronchitis. Bronchioles tufa-tufai ne, wayaran ne, bututaye ne da suke kaiwa da komowa su ɗauko iska daga baki zuwa makogwaron wuya su shigar da shi cikin waɗannan. Akwai tracheal cartilages, babban bututun iska, sannan iturawa bronchioles, ƙananan bututayen iska, sannan su kuma su tafi alveolar and alveolus, wato alveolar. Su wannan alveolar ɗin su ne wato kundu ko jakunkunan matattarar iska. To da zarar an samu mummunan sanyi ya yi attacking ɗin mutum, hanyoyin sun daskare, ko an samu attacking na mummunan ciwon da ake kira tuberculosis, ko a samu bronchitis, ko a samu alveolitis, to ta haka sai a dinga samun attack na season na numfashi. To in aka samu wannan season ɗin, kenan zuciya ba za ta iya aikinta ba, daga nan jiki ya rikice. Ɗauki wannan sinadarin da ake kira kiwi, ai ma fruit ɗinsa. Kenan ina so ku gane dhiƙi tanaffusi, an fahimta ko?
Wato wanda yake haifar da arrubuwi shine asma. To idan za a yi fruit ɗinsa, to insha Allahu yana wanke huhu, yana wanke zuciya. Wannan kiwi fruit, kiwi fruit ko in ce kiwi zahabi, yanki sadari, yanki sadari, ina wanke huhu. An fahimta ko? Wa yazalu rubuwi, kuma ina tafiyar da asma. Kiwi fruit amfanin da yake yi wa dattijai waɗanda duk fatarsu ta fara bushewa, inda suna amfani da wannan, fatarsu za ta dinga smooth, tana ƙyalli, tana sheƙi. Sannan kiwi fruit wanda suke da maganin ciwon shuga, wanda suke da diabetes, yana magance diabetes. Fruit ɗinsa kawai shi kaɗai. Kiwi fruit wato yana ba da gudunmawa wajen mai birin ƙasa sinadari na immunity. In ka ɗauko jakar sinadaran kariya tana jikin huhu, ita ake kira thymosis gland, anti-mosis hormone, jakar ruwan kariya da ruwan kariya. To insha Allahu in za ka dinga shan kiwi, ana iya samun boosting na immunity, wato haɓaka da hauhahuwar daraja na immunity, wanda a cikin immunity ɗin akwai lymphatic system wanda ike zama dakarun yaƙi. Sannan akwai B cell wadda ita ce antibody wadda ke killers ɗin antigen, viruses and bacteria, ƙwayoyin cututtuka. Sha kiwi ka ga abin mamaki ɗan uwa. Biyo na akan fruit da izinin Allah, kayan daɗi, kayan marmari. Nura Salihu Adam wanda ake lakabi da Salihan Nur. In ka biyo ni a hankali, dama guda 30 muka ɗauka, muke so mu tsatsage su da cututtuka masu yawa. Kiwi fruit, kiwi zahabi, an fahimta ko? A ainihin wato inabu sa'alabu sini, itacen da Allah ya bamu shi tun daga China, yanzu gashi ya bazu a ƙasar ka Najeriya akwai shi. Nura Salihu Adam na yin bayani akan 'ya'yan itaciya, ni ma ganawa na ɗan murza shi na motsa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.